Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da warhaka, da fatan kun yini lafiya. Muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan a wannan dare, in Allah ya yarda, zan nuna muku hanyoyin da za ku bi ku yi amfani da Telegram bot domin ku yi analysis ɗin trending tokens da suke a Pump.fun, wanda wasu sun kusa graduating, wasu kuma ba su kusa graduating ba. Sannan kuma da dabaru da abubuwa da ake bi domin yin analysis ɗin wannan tokens ɗin da kuma risk management. Sanin guri ne wannan mai matuƙar hatsari kuma da wahalar sha'ani. Yanzu ga shi za mu shiga cikin Telegram. Idan muka shiga cikin Telegram, abin da za mu yi shine bara mu maida profile ɗin ainihin main wannan ɗina. Yanzu bara mu jira wannan Telegram ta gama connecting. Abin da muke buƙata da ku shine ku kalli bidiyon nan har ƙarshe, saboda zan gaya muku dabarun da za ku kare kanku daga hanyar asara a wannan guri. Sannan kuma me ku yi liking, ku yi sharing, ku yi subscribing. Ga kuma channel ɗinmu nan ta Telegram da ta WhatsApp. Ku danna alamar ƙararrawa domin mu ci gaba da nishaɗantar da ku da baku bidiyo masu matuƙar amfani akan decentralized exchange. Yanzu a gurguje za mu shiga wannan bot ɗin. Idan muka shiga wannan bot ɗin, za mu zo mu danna nan gurin da aka sa menu ɗin nan. Idan muka danna, sai mu taho haka, mu taho ƙasa, taho ƙasa, saboda wannan channel ɗin, Allah ya yarda, za ta zame muku kamar library ne. Yawwa, sai mu taho ƙasa. Yanzu ga shi wannan show trending PF tokens. To wannan abin da yake nufi, za a nuna maka tokens wanda suke trending a Pump.fun. To yanzu da ka taɓa haka, ga shi a tokens waɗannan su ne tokens da suke trending a Pump.fun. Na farko ga shi akwai Skill, sannan na biyu akwai Pizza Frog, sannan na uku akwai Claudia, na biyu akwai BP BOP, na huɗu akwai wannan. To yanzu a nan gurin ta yaya za ka fahimci wanne ne na farko wanda suka fi trend a Pump.fun? Na farko wannan tokens ɗin Skill shine na farko wanda yake trend a Pump.fun. Sannan kuma da alamu shine tokens wanda yake yana ɗauke da volume, sai Pizza Frog, sai kuma Gone Bet, sai ga wani Solana da shauransu. To yanzu abin da za mu yi, bara mu ɗauki wannan Skill ɗin ku gani. Yanzu idan ka taɓa shi haka, za a ɗebo maka report, kun gani, akan wannan tokens ɗin gaba ɗaya. Na farko an ce tokens ɗin nan Skill Graph sunan shi, 99% at Pump.fun. Sannan shine wanda na farko wanda yake trending. Idan aka ce abu, ku bamban ku fahimta abu tsakanin narrative da trend. Idan aka ce narrative, yana nufin wani labari wanda yake jawo hankalin traders na fundamentals akan su zo da investors su zuba kuɗi akan wannan project ɗin. Shi kuma trend abin da yake tashi a cikin wannan lokacin. To yanzu idan muka duba wannan tokens ɗin, zai iya zama narrative, zai iya zama kuma mai bai da narrative mai kyau. To amma me ta yaya za mu gano kuma mai analysis mu gano shi duk a cikin wannan bidiyon? Ku biyo ni a hankali. Yanzu idan muka kalla, za mu ga na farko nan gurin da aka sa alamar wuta, yana nufin hashtag number one shine na farko a Pump.fun. Sannan FDV da market cap a nan duk ɗaya ne, babu wani bambanci tsakanin a ce market capitalization, tunda da total supply da kuma circulation supply duk abu ɗaya ne. To za a ce market cap ɗin shi shine dala 20,000. Sai kuma idan muka kalli volume, dala 40,000, dala 72,000. Sai kuma age 19 minute, kun gane? Sai kuma mai 5 minute volume shine 7.1K da shauransu dai, gashi nan. Ga top holders. To yanzu abin da za mu yi, sai mu kwafi wannan abun. Idan muka kwafe shi, sai mu zo cikin bot na Solscanner, sai mu pasting ɗin shi a ciki. Idan muka yi pasting ɗin shi a ciki, za mu jira a kawo mana report, wanda a nan gurin ne za mu buɗe dukkan wasu bayanai wanda suke da muhimmanci a cikin wannan tokens. Na farko Skill Graph, sannan na biyu gashi dev ya yi bundle ɗin 26%. To wannan bundle ɗin da dev ya yi na 26% ba wai wani damuwa ba ne ba, in dai har mutum yana da wani experience. Wannan kamar wani dama ce wacce za ta ba wa mutum damar ya nemi 50% zuwa wani percentage, saboda majority tokens ɗin nan da dev suka yi bundles ana pumping ɗinsu ne kuma suna graduating har su je su yi, saboda already wani za ga dev ɗin ya kashe kuɗi wajen booster da ad da menene saboda me ya samu kuɗi, shi yasa ya bundle percentage. To idan ka gane, sai ka yi amfani da wani tactics kamar wata dabara a nan, ka nemi wani percentage ka tafi ka rabu da shi, ko ka nemi wani X. To yanzu abin da za mu na farko, idan ka buɗe shi, sai ka duba nan wajen dex page ɗin nan, sai ka tabbatar.
Wannan tokens da yake trending sun biya DEX Screener, saboda shine step na farko. Kyanta kuma a ce bacin DEX Screener da suka biya sun yi boosting ko sau 10, 20, 30, saboda hakan yana nufin wannan tokens da aka biya DEX, aka yi boosting, aka biya, aka yi boosting, yana nuna team ɗin they are serious, suna da serious akan abin da suke yi. Mun gane? Ba wai irin kawai wanda suke zuwa bane kawai sun ɗauki abin samun kuɗi su rug pull su tafi. Sai abu na biyu da zaka duba, sai ka dubi market capitalizations, ka kalli volume, ka tabbatar at least a ce volume ya ninka market cap sau huɗu, sau uku ko sau biyar, saboda yawan volume shine yake tabbatar maka. Kun ga har yayi, okay, har ya kusa yin graduating ma, yana 33K. To har ya ƙara daga abin da muke magana a har ya bada wajen 50%. To yawan volume shine yake tabbatar maka ana yin transaction sosai akan wannan tokens ɗin. Kun gane? Yawan volume. Sai kuma wajen abu nan gurin X da wave, kun gane, da kuma wajen holders, su ma suna da matuƙar amfani, saboda mutum ya tsaya ya duba ya gani yana da holders mai ƙarfi. Abinda holders yake nunawa, kun ga har yayi graduating, yayi bundling, har ya riga ya bundling, ya riga yayi graduating daga 20 something K yayi graduate. To abinda shi bundles yake magana a kai, abinda shi kai holders, ƙaruwar holders yake nufi shine yana nufin kamar yawan holders. Kun gane? Idan tokens yana samun volume da holders, to za ka ga majority su suke graduating, saboda shi ma yana daɗa nuna kyan wannan tokens ɗin. Idan kuma tokens ya rasa holders, to ba shi da kyau kenan. Kun gane? Sai kuma wajen fake holders ɗin nan, sai ka tabbatar percentage da fake holders suke riƙe da shi ba shi da wani yawa. Sai bundle 17%. Idan ka duba ka ga wallet ne da yawa suke riƙe da shi, babu damuwa, saboda tokens majority da suke matakin pump fun za ka ga akwai bundles sosai a kansu. To amma me, wani zubin za ka ga kawai sun riƙe shi ne saboda me, ko da a ce yayi graduating da kai ko bundles ɗin fita suka yi, za ka ga ba zai taɓa koma maka entry ɗin da ka shiga wannan tokens ba. Sai snipers, wannan percentage ɗin 9.6 is good, babu wani matsala da shauransu. Sai wannan first 20 wallet, sai ka duba ka gani yayi daidai da wannan percentage da ka ɗauka a matsayin. Idan ka gani first 20 wallet yayi. Sai wannan abin da ake nufi da seven wallet shine wallet guda bakwai da suka fara siyan wannan tokens ɗin, su ne guda 20 suke riƙe da 29%. To amma me, ba zai yiwu a ce duka suna riƙe da wannan percent ba. Za ka iya dubawa ka ga sun sai da wannan percentage ɗin. Ta yaya za ka duba ka gano ko sun siyar? Yanzu bara mu je a misali, sai ka yi amfani da PIRB Viewer Bot. Ok, a PIRB Viewer Bot, domin ka gano ko da a ce wannan top holders ɗin gaba ɗaya 50 wallet sun riga da. Yawwa, ka gani yanzu, kun ga tokens ɗin market cap ɗin shi yana 30K ko? Market cap ɗin shi yana 30K, gashi. Kun gani, ya taɓa kaiwa a 46. Sai ka ce to yaya za ka gane wannan tokens ɗin an riga da 50 wallet sun riga da? Ok, ina zuwa, kamar wannan bot ɗin baya. Yawwa, kun gani, sai ka duba ka ga wannan graph ɗin shine na 50% wallet. Kun gani, za ku ga majority duk wallet ɗaya ce ta siyar, amma duka suna riƙe da percentage ɗin. Sun saida wani percent amma kuma me, ba su siyar ba. Almost 22 wallet tana riƙe da percentage. Maybe zai iya yiwuwa akwai wani abu da suke gani akan wannan wallet ɗin, tokens ɗin. To bacin, ok, bacin ka gama duba wannan, sai ka zo sai ka buɗe shi a DEX Screener. Idan ka buɗe a DEX Screener, abu na farko da za ka fara dubawa a nan gurin a cikin DEX Screener shine aka fara duba chart, saboda ta chart ne ake gane scam project. Kun gane? Saboda me? Tsakanin support da resistance, idan ya zamana a ce babu support masu ƙarfi, za ka ga majority na tokens idan suka dawo gaba ɗaya kawai suna zubewa ne. Kun ga tokens ɗin nan. Sai ka zo nan gurin chart, duk kana cikin binkitawarka, sai ka duba ka gani. Idan ka gani, sai ka duba ka gani, ka ga chart, yaya chart ɗin shi yake. Idan ya chart ɗin shi organic ne. Me ake nufi da organic chart? Yana nufin chart da yake mai kyau, wanda za ka ga an samu me ake cewa buying pressure, an samu selling pressure da shauransu. Kun gani? Yawwa, to yanzu ka duba wannan chart ɗin. Yanzu wannan ka zo ka ɗauki chart ɗin nan Har sai da aka dawo 20, za ka ga har 45 ya kai. A haka gashi yanzu ya zo ya kuma ɗagowa daga sama. Irin wannan chart ɗin, a ce ka yadda ka zo nan ka shiga a nan gurin, a iya nan ma in ka fita, ka fita 50%. To, bacin ka duba chart, sai ka duba nan gurin. Shi kuma shine wajen da aka duba shi a Twitter kai masa domin ka gano abin da ake buƙata a Twitter shine ka duba marketing. Yanzu kun ga wannan narrative trend ne, wannan tokens ne wanda yake trend a wannan lokaci. To amma me abin da ya cuce shi? Kun ga chart ɗin, bayanin da ya jawo trend ɗin shi aka riga aka goge. Post ɗin yanzu baya buɗewa, shi isa ma yayi wancan faɗuwar. Inda a ce posting ɗin yana ci gaba da tafiya, to da za ku sha mamaki cikin ƙanƙanin lokaci. Sai nan gurin wajen holders. Abin da ake nufi da wajen holders shine yi masa on-chain analysis domin ka gano matsaltsalu da wannan smart contract ɗin take ɗauke da shi a cikin blockchain explorer. Kun gane, tun daga kan wannan token extension akan za a iya ƙara wasu bayanai bacin wanda aka ƙirƙira, daga zuwa transaction, zuwa gano transfer, zuwa gano holders percentage, zuwa gano liquidity da sauransu. Kun ga idan ka taho yanzu nan, za ka dubi nan gun, ka ga wajen token extension true, ana nufin babu wani bayanai da za a kuma ƙarawa bacin wanda aka ƙirƙira da shi. Sai kuma activities ɗin analytics. Sai wajen inda yake da muhimmanci shine wajen holders. Sai ka duba wajen holders domin ka, yauwa, kun ga nan wajen holders kenan, za ka ga percentage, gashi shine percentage da suke riƙe da shi. Wannan liquidity wallet, wannan 3%, 3%, 3%. To yaya za ka yi? Sai ka taho nan gun kowacce wallet ka taɓa ta. In ka taɓa wallet ɗin nan, za ta kai ka ainihin cikin wallet ɗin. Sai ka duba ka ga, ka gani yana riƙe da guda miliyan 35 percentage ɗin. To yaya za ka yi ka gane ya siyar? Nan gurin za ka zo wajen transactions, sai ka gani siye, sannan da nan wajen balance changes domin ka gano yaya yake yi. Ka gani tun da ya turo shi bai ma kuma ta kansa ba. To bacin ka gama duba wa'innan duk, ka duba da wa'incan token extensions ɗin da shauransu, sai abin da za ka yi a nan gurin shine sai ka kuma buɗe chart ɗin domin a misali ka sami entry. Kun gane, ka sami entry. Sannan kuma me yaya ake yin risk management? Na farko, dole a duk wanda yake trading a DEX ya sani DEX guri ne wanda yake da matuƙar hatsari. Wannan shine bayani da zan yi, especially a ce kana trading a Pump Fun. Ana buƙatar abu biyu. Na farko akwai money management, sannan akwai risk management. Money management shine yacce za ka rarraba kuɗinka domin ka daɗe a kasuwa ba tare da an riga an kore ka ba, saboda me? Kar ka lalata jarinka. A misali a ce jarinka $500 ne, za ka iya cewa to idan ka zo za ka yi trading a Pump Fun, za ka sa irin 2% ne, za ka iya ma shiga tokens da $5. Saboda me? Idan ka yarda da analysis ɗinka kamar wannan da na ce ba a taɓa dawo maka entry ba idan ka shiga kamar a 16K ko 7K ko 9K ko 15K, za ka iya fita a 30K da shauransu. Sai ka ringa yin amfani. Kun ga yanzu, ku duba, kun ga ya koma 53, 53,000. Kun gani, 53,000. Komai ya riga da ya bayyana duk da X handle ɗin, amma yanzu za ta iya yiwuwa posting ɗin yana buɗewa. To bacin duk ka gama wannan analysis ɗin, sai ka raba kuɗinka yacce in ka shiga ma, ko da a ce kai loss, ba ka damu. Bacin haka kuma sai ka sa ƙa'ida nawa ne idan aka taɓa a cikin wannan kuɗin da ka shiga da shi za ka fita daga kasuwa. To duk haka ake bin tsarurruka. Wannan channel, ku sa a ranku, in Allah ya yarda za ta ci gaba ku karatuttuka. Bacin DEX, fundamental analysis, technical analysis, crypto for beginners, duk wannan abu da za mu ci gaba, saboda so muke yi channel ɗin da yardar Ubangijin da babu abin da gaskiya sai shi kaɗai. In Allah ya yarda sai ta zame muku library na mai kamar ta zama jami'a ta cryptocurrency wanda mutum zai je ya kwashi ilimi gashi nan kyauta. Wannan shine. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Muna godiya. Allah ya taimaka mana a cikin al'amuran mu.